A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu na wannan shafi mai albarka, na san wasu daga ciki za su yi mamakin wannan muƙaddama tawu. To, abin da ya sa muka fito mu wannan bidiyon, mun hito ne mu kan wasu abubuwa da suka faru a garin nan namu na Katsina mai albarka game da wata bidiyo, wani faifan bidiyo da yake yawo. Akwai wani bawan Allah wanda ya zo ya ɗora hoton mai unguwa a wurin wani karatu da Sheikh Ismail Zakariya Alkashinawi ya yi. To, da farko dai ni na san malam, kuma malam shi ma ya san ni, domin ko ni har cikin ɗaki na je mun tattauna da malam. Idan wanda ya ɗora wannan bidiyon ya yi ne don ya ci mutuncin malam, to mutuncin malam bai yi komi ba a wurinmu, ba zai taɓa taɓa mutuncin malam a wurinmu ba. Sannan malam mutumin kirki ne, muna shaida shi da haka, kuma mun san haka, kuma ya samu shaida wurin al'umma da dama. Kuma malam bai da alaƙa da wannan hoto da aka ɗora. Waɗanda suke zargi ko suke jin haushin malam su ma bari. Kuma maganganun da malam yayi, malam har ya kawo aya wanda take cewa inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah an tuqaddi'u aw tusallibu aw tuqadda aydihim da dai sauransu. To, malam ya kawo aya. Idan muka duba a cikin wannan aya da malam ya kawo, ya kamata idan an samu ɗaya daga cikin wanda aka ɗora hotunan su da wannan laifin da malam ya lissafa, to ko mu muna goyon bayan a hukunta shi.
Gaskiya ne.
Domin babu wanda ya ƙarfin doka, babu kuma wanda ya ƙarfin masarauta, babu wanda ya ƙarfin gwamnatin jiha.
Gaskiya ne.
To, amma abin da ke da kwai, shi wanda ya ɗora wannan bidiyo ya yi, wanda ya ɗora wannan bidiyo a shafin shi ya maganganu. Farko zan mashi nasiha, sannan abu na biyu zan ja mashi kunne. Nasiha da nake so in mashi na farko, Annabi a hadisi ingantacce yana cewa man ra'a minkum munkarin falyughayyirhu biyadihi, wanda ya ga wani abin ki cikin ku ya gusar da wannan abin da hannun shi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, in bai iyawa ya gusar da shi da halshe. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, in bai iyawa ya ki wannan abin a zuciyar shi. Sai manzo Allah ya ce wa zalika adaful iman, wannan shine mafi raunin imani, wato mafi abin da kowa na iya yi. Idan an ce falyughayyirhu biyadihi, ana magana ne kan gwamnati. Abin da gwamnati ta ga al'umma suna yi wanda bai bata natsu da shi ba, bai mata daidai ba a dokar ƙasa ko bai mata daidai ba a ra'ayinta, to tana da dama a matsayinta na uwa ta kowa da kowa ta taka ma wannan abin birki, ta tsawatar a bari.
Gaskiya ne.
Fa bi lisanihi kuma ɓangaren malamai, kamar yanzu wannan abin da malam yi, nasiha ce malam yi ma gwamnati kai tsaye. Shi yana kira ga mai girma gwamna ubanmu, idan wannan abu da ake yi kamen ƙauraye, duk wanda aka kama, tunda an kawo aya a cikin Ƙur'ani, idan an kama mutum da wannan laifin to a hukunta shi, ba zai zama laifi ba. Kaga malam ya sabke haƙƙin da ya rataye bisa kan shi kenan.
Gaskiya ne.
To fa bi qalbihi din kuma shine kila shi wanda ya ɗora bidiyon nan ya kamata yi, in bai iya wa'an in bin sai bai yi ba. To ya kamata ko da baka iya nasiha a bari, ko da baka iya hukunci a matsayinka na wanda ba gwamnati ba, to ya kamata in baka san abin ka ƙi abin a zuciyarka. Amma kuskure ne ka ɗauko hoton mutum ka ɗora, domin mutum yana da ‘yanci, yana da gata. Mutum zai iya ƙalubalanta ka, menene dalilin da yasa ka ɗauko hoto na ka ɗora? Domin idan ya ƙalubalance ka zai iya kai ka kotu, ɗaya kenan.
Gaskiya ne.
Idan wa'in laihin da kake zargin shi da shi yana aikata wannan laihin, to zai iya maka ɓannar da masu wa'in laifin suke aikatawa. Ma'ana kila zai iya ji maka rauni, tunda an san duk wanda aka ce ma ƙaura, an san dai ƙaura bai wuce sare-sare ba, kila ɓarawo ne da sauran abubuwa. Kuma idan ka ga mutum yana yin laifi, abin da ake so matakin farko ka fara mashi nasiha. Duk in ka dan wani na laifi ka zo ka aibata shi, to manzon Allah a hadisi ya ce ba za ka mutu ba sai ka aikata irin wannan laifin ko wanda ya fi wanda wani da ka aibata ya aikata. To saboda haka nasiha ce nake yi buɗaɗɗiya ga shi wannan wanda ya ɗora wannan bidiyo. Idan yana jina ko yana kallo na, to ina mashi nasiha. Na farko dai ga sharaɗi, ya gaggawa cire wannan bidiyon. Idan har bai cire wannan bidiyon daga shafin shi ba, za mu ba shi daga nan zuwa sati ɗaya, kuma za mu ci gaba da bibiyar shi. To ina mai tabbatar maka da cewa in dai baka cire wannan bidiyon daga shafin ka ba, to kila za mu bi matakin doka, ma'ana za mu kai kotu, kotu sai ta raba mu da kai, ko ta yi mu tsakani, ko ka haɗe inda ka ga wanda ka ɗora hoton shi yana wannan ƙaurancin. To amma Tunda 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Ga ni dai ga mai unguwa. Zan mai da abin magana hannun shi, kuma za mu ji daga gare shi, shin ƙauren ne kamar da ake tuhumar shi ko ba ƙaura ba ne? Mai unguwa, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Mai unguwa, ga wani faifan bidiyo ya hito sabo fil yana yawo. Kusan an ɗora shi, malam ya yi karatu. To ni ban sani ba, kai ne ake so a goga ma baƙin jini? Malam ne ake so a goga ma baƙin jini? An ɗauko hotonka an ɗora, kuma an sa hoton hannu yana nuna ka. Duk abin da malam ya hidi yana nuna ka. Yana nuna kaman wannan abin da malam ke hidi a kan kai ke hidin shi. Da farko me zaka ce ga malam kafin mu je ga wanda ya ɗora bidiyon nan?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, na so in yi abin gannan, na bi shahin malam. Na ga ba malam ya ɗora wannan bidiyon ba. Na farko dai ni ba ɓarawo bane ba. Kuma ba ɗan daba bane ba. Kuma ni mafarauci ne, cikakken mafarauci. Mafarauci ne ni, ina taimaka ma da mutum magani in ya zo ina taimaka mashi. In ba shi saboda manzon Allah. Abin da nake in ban da shi zan yi tura gaba in ce je ka wajen wane. To wannan bidiyon da ya ɗora ranai ɗan sarki zai taka angon shi.
Za a yi manaɗi.
Za a yi aka yi manaɗi. To he Lahadi, Asabar aka yi naɗin, sai Lahadi aka hau. Shi ya gayyace mu, hakimin Dankama, ɗan sarki. Shi ya gayyace mu. Muka hito kwanmu da kwalkwatan mu, mu dama mafarauta ne na gidan sarki. Duk sallah muna hitowa mu burge mutane mu al'ada. Mu dawo gidajenmu inda sana'ar mu take. Mu duka mu ci gaba da neman kuɗin mu. Kuma wata hidima ta samu ana gayyatar mu. Ba ma wai Katsina ba, har state bari muke mu je mu yi hidima mu dawo. To wannan da ya ɗora wannan bidiyon, na farko ban ji haushi ba. Duka abin da ya ɗora ni ban cikin shi. Ban san ɓarawo, ban ƙaunar ɓarawo, ban ƙaunar ɗan daba. Ban san shi. Har gobe ina gaya ma ni mafarauci ne. Sannan kuma asali na, in ka zo bakin asibiti, da ka zo ka tambaya ina ne gidan mai unguwa Goga. Ni gadon mai unguwa ne.
Ba ma haye ba ne.
Ni ba haye ne ba. Gado ne. Kuma in ba ka zo ka je Saula ko ka ce ina gidan mai unguwa Goga, za a gwada ma nan ne asalin tsatsona. Ba ɓoye ba ne ba. Sannan kuma ni mai unguwa ne, wakilin al'umma ne. Saboda ba wai ina farawa ba ne ba. Wallahi in za a samu mutum 10 iri na, wallahi birnin Katsina ta zauna lafiya.
Ba ƙara sace.
Ai ban ƙauna azzalimi, ban ƙauna ɓarawo, ban ƙauna ɗan daba. Malam matashi da lafiya ka da ƙarfinka ka te ka nema, sai dai kai ƙwace ko kai sata. Har gobe na ƙara daddaje wannan magana, duk wani kama kama da kaga ana yi, duk wani mai laifi wanda sana laifi, wallahi ya gudu. Sai dai wa'anda in ba ruwanka a ja musu a kama su. Kuma wannan faɗa na gama 'yan unguwanni ne ake, unguwa nawa ce? Unguwa uku ce. In adalci za a yi, to wannan unguwa ita kamata a sassarfa bincikenta, a tabbi har sai an ga bayansu, har sai an ga bayansu. Ko tahiyar ka dawo a bi, kana dawowa ɗauke ka a samu komi cikin unguwa. Faɗa ne na cikin gida kuma na matsa ma junansu, ba wani abu ne ba. Iyaka abu in ka auna unguwala, shaharar fais, sabon unguwa. To dan ka a ce in yi son kai.
Mai unguwa, a can baya akwai wata shawara da ka bada cewa duk unguwannin da ake wannan fitintunu ko wannan rigingimu, an san manya a cikin unguwar waɗanda suke da ruwa da tsaki da wannan abin, da a kira su a ce wannan abin da ake yi ba mu so mu ƙara jin shi, in mun ƙara jin shi kuma ku za mu yi kuka da ku. Kana nan bisa kan wannan shawara ko ka canza shawara?
Wannan shawara ina samanta. Saboda abin da sa na ce ma ina samanta, nan unguwai duk in zaka je faɗinta da binta da kewayenta da gehe-gehen mu, albarkacin nan unguwa, albarkaci na, albarkacin al'ummar da ke cikin unguwai. Saboda ni ba wani a ce mutane da ake muna ko hawan taka ango ko muna hawan sallah, ba su bane, mutanen unguwa ne na daskarar da su, muka mutane da kai muka tsara unguwa. In kawo na bakin boda muke, tunda boda ce.
Boda ce.
Tun kai wannan unguwan da ake faɗi, ai ba su kai da suna ba.
Ba su kai ba.
Boda ce, amma mun daɗa bode. Dalilin abin da muke yi, su ma suna ɗan creating, suna ƙoƙari
Ba shiga ba hita.